ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون. وما كان المؤمنون لينفروا كافة، فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. صدق الله العظيم.
الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana, aka haɗu a wannan rihaban makaranta mai albarka mai tarihi, kuma domin gabatar da wannan walima. Kuma abu na biyu, na gode ma Allah, Allah ya gwada mana Imam ya samu lafiya kuma ya zo an yi wannan walima da shi. Wannan abin godiya Allah ne. ‘Yan uwa musulmi, ‘yan kalmomin da zan faɗi, abu na farko game da shi malam wanda ya assasa wannan makaranta, bal makarantu ma da yawa baki ɗaya. Duk wanda ya yi gwagwarmaya, ya yi aiki na alkhairi, ya yi aiki na addini, to tun cikin rayuwar shi zai ga albarkar wannan aiki, kuma zai ga ya yaye abubuwa na gargare. Imam Abdullahi Umar Dalla-Dalla ya yi gwagwarmaya ta sha'anin karantarwa da da'awa a cikin wannan gari da wannan jiha da wannan yankuna baki ɗaya. Ba zan manta ba, a fage na karantar da tajawidin Alƙur'ani mai girma, shi malam shugaba ne a wannan ɓangare. Ya yi karantar da mu tajawidi a wata makaranta da anka taɓa buɗawa ta dare a can Tudun Wada. A lokacin masu tajawidin yana kusan kaɗan ne, yana daga cikin waɗanda suka zuwa da daddare suna karantar da tajawidi. Sannan a fagen da'awa, malam yayanmu ne mu, ya riga mu fara da'awa. Musamman wani abin mamaki ga da'awa ta ƙauyuka. Akwai wasu yankuna, kamar abin da ni sani, kamar gari bakwai. A lokacin da ni na tashi na sa da'awa ta kashi biyu daga uku a ƙauyuka ni zaɓi in yi da'awa. To na san gari bakwai wanda ni tahi. Akwai wani wuri inda sai da muka yi ta tafiya, ko daga Gusami za a yi gabas, a yi ta tafiya. Sai da mun ka tahi muka yi wa'azi, sai suka ce, "To ka gai mana da malam Dalla-Dalla ya zo wurin ga ya yi wa'azi." Haka ma aka taɓa faruwa a wajen yankin Sangeku. To akwai ma wani wuri wanda ni tahi wurin da'awa, da zowa sai sun ka kewaye ni sun ka ce, "Malam Dalla-Dalla." Ni ce, "A'a, ba shi ba ne, amma dai abokin shi ne, masoyin shi ne." Wurare da dama ga harkar da'awa a ƙauyuka, sai ka ji cewa wani ya ce, "Ai tun wannan lokaci shi ya tahi a wannan gari." Kaga a harka ta da'awa, wannan malami ne wanda a jagora. To haka kuma irin wannan ɓangare na karantarwa. Wallahi, na san lokacin da ni kawo ma malam ziyara wannan makaranta, sadda ofisosa na da can ne ina tsammani.
Da can ne malam.
Bayan mun gaisa ya yi man rakiya, a wannan lokaci ni ɗaga hannu ni ce, "Allah ka bani makaranta irin wagga da ka ba malam ko wadda ma ta hita." A wannan lokaci sadda ni wannan magana, makaranta ta azuzuwa uku ce da ofis. Ga wannan lokaci tana zagayayya haka. Ko yaushe nukan faɗa ma malam in ce, "Ka gani addu'ar da ni na roƙi Allah ni ce ya bani, sai ran da ni ga makaranta ta an zagaye, sai ni ce, to Allah na gode maka abin da na roƙe ka, gashi ka gwada mani." Shi ma ni gaya mashi irin wannan. To ƴan uwa, musamman waɗanda abbiye yanzu, a yi ƙoƙari bisa ga irin wannan aiki, kada a bari.
Sannan abu na ƙarshe da zan rihe da shi, ana ta ƙoƙari, alhamdulillah, duk wanda ya ga wannan birni namu na Gusau da jihar mu ta Zamfara, saukar da karatu kaɗai aka yi, saukar ɗai karatu Alƙur'ani, hardace Alƙur'ani, walimomi aka ta yi. To yanzu babban abin da aka so mu masu karantar da yara da kuma karantar da ilimi da da'awa, mu yi ƙoƙarin ƙara cusa ma ɗalibai halaye na gargari, ɗabi'o'i na gargari. Yau akwai karatu, amma dai abin da ya rasashe ɗabi'o'in ƙwarai, gaskiya, adalci, biyayya ga na gaba, ladabi, girmama wanda duk Allah ya ce a girmama. Ire-iren waɗannan abubuwa gaskiya ana da buƙatar su a yanzu. Yau idan an ka samu ɗalibanmu da muka karantarwa suka zama masu gaskiya, masu aiki da ilimi, masu sanin ya kamata, sai mu samu sauƙin walwale mas'aloli na rayuwarmu gaba ɗaya, musamman mas'aloli na aurayya. Yau zaman ma'aurata, rikicin magidanta, rikici na sha'anin aure, al'amari ya kai inda ya kai. Aure wanga da Allah ya ce a yi zaman soyayya da rahama. Allah ya ba da umarni ga maza, wa ashiruhunna bil ma'rufi.
وعاشروهن بالمعروف.
Allah da ya ce ku yi zama da matanku zama mai kyau, amma da yawa yanzu wasu gidajen aure zaman ƙiyayya, zaman gaba, zaman fitina, zaman musiba shi aka yi. Wasu rayuwar aure yanzu gaskiya ba ta da kyau. Manufofin aure sai ka ga duk sun saba. Me ya ka kawo haka? Shin a makarantu ba a karantar da maza haƙoƙan aure ne? Auren ɗaya aka ƙoƙarin yi? Shin 'yan mata da matan aure da aka karantarwa, shin ba a karantar da su ne? Kun ga wannan abin tambaya ne. Sannan muna son mu samu gyara ga ko'ina, a ofisosanmu, a kasuwancinmu. To waɗannan ɗalibai su ne za a koya ma su tashi su yi koyi da malamai, mu samu gyara, mu samu ɗabi'o'i na gargari. Waɗannan ɗalibai waɗanda Allah ya gwada mana an haɗu don su, an yi masu wannan karramawa bisa ga ƙoƙarin da sun kai, muna roƙo ga Allah ya sa su ɗore, kuma su dawo su ma su ba makarantar gudunmawa. Don yanzu in dai ɗaliban da makaranta ta karantar suna ba ta gudunmawa, to irin waɗanga tsofaffin makarantu daɗaɗɗu, to ya isa su samu duk abin da suke buƙata. Har da 'yan uwa mata, ban sani ba ku nan ko ana samun irin wannan ɗalibai mata waɗanda sun kai aure, ya zan ba su mance da makarantun ba, su dawo suna ba su gudunmawa.
Gaskiya suna yi.
Kuna yi nan, ana samu?
Ana samu.
To gaskiya wani wuri da ni tambaya suka ce gaskiya ɗalibai mata in sun yi aure mafi yawa wasu mancewa suka yi.
Uwayenmu na ciki, ana samu.
To yana da kyau a samu ɗalibai suna ba da gudunmawa. Kwanaki wata ita ta je ta ce ma mijinta, "Zo makarantar da an ka karantar da ni, ka taimaka ma makarantar nan." Ta zo, mijinta ya roshe makarantar nan an ka gina, saboda Allah ya ba mijinta dama. Mun ga wata wadda mijinta na rabon kujerun Makka, ta zo ta ce a ya zo ya biya ma malamin su Makka, kuma ya zo ya biya. Allah ya mana muwafaka, Allah ya ƙara ma malam lafiya da sauran marasa lahiyar mu na gidaddaji da asibitota. Wannan aiki da an ka huskanci ci gaba da yi, Allah ba da nasara, ya gwada mana an kammala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam.